Saboda haka lamma wada'atu ummu sallallahu alaihi wasallam, to sannan ma kuma sama ita ma ta yi murna, ita ma saboda annabi Muhammad ya keta ta, ya je Isra'i da Miraji, subhanallazi asra bi abdi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakana hawla. Saboda haka ita ma za ta yi murna. Ma'ana babu wani annabi da taɓa keta sama ya wuce bai je wajen Allah. Saboda haka ita ma na san za ta yi murna, tunda a nan karatu malamai sun kawo cewa gashi ƙasa ta yi murna. Lamma wadatu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da mahaifiyar annabi sallallahu alaihi haife shi, saqahu Allahu shirbatan min ma'il kausari anzalahu minas sama takriman bi sallallahu alaihi wasallam fi hujrata. To saboda lokacin da mahaifiyar ta haife shi, sai Allah ta'ala ya shayar da shi wana wani mana Allah ta da shi wani kofi kamar na ruwa, mana makwalwa ɗaya daga ruwan alkausara, ma'ana wanda makwalwa ɗaya ya ishe shi kawai. Shi kuma anzalahu Allah minas, Allah ya sako da ruwan alkausara a ɗakin Nana Amina mahaifiyar Annabi Muhammadu. A ga wace mata ce wadda ko ruwan sama inda ba ɗakin ba ne bule, Allah ya yi dan ɗakin kawai. To wanda Allah ya yi ruwan sama saboda haka, saboda Annabi Muhammad sallallahu a ɗakin Nana Amina, duk duniya ba wata mata da aka taɓa ruwa kawai saboda abuna. Kuma wannan ruwan na alkausara ne, domin dama Allah mai alƙawarci inna adaina kalkausara ya rasulullah. To saboda haka Allah ya sako da ruwan alkausara zuwa ɗakin Nana Amina mahaifiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an shayar da shi ma'ana makwalwa ɗaya. Ma'ana me yasa aka yi haka? Takriman bihi sallallahu alaihi wasallam, ubangijin shi ya girmama shi. Ma'ana fi hujjata a ɗakin da aka yi wannan, aka sako da ruwan. Lamma wada'atu umu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da mahaifiyar shi ta haife shi, qubila ala yadihi al-karim salasa mafatihu min lu'lu'in radaban. Al-awwal miftahu dunya, الثاني مفاتيح الدنيا، الثاني مفاتيح الآخرة، الثالث مفاتيح الجنة. Saboda lokacin da ta haife shi, sai aga wasu mabuɗai a hannunsa, Ubangiji ya danka guda uku. Ma'ana mabuɗai ne, ma'ana ɗaya mabuɗi na farko, amma kaga sa irin mabuɗinka ne wannan na ƙarfi, a mabuɗi na haske. Saboda za a saura shi da haske ne a sa mai hannunsa. Saboda sai aka aga mabuɗi, ma'ana mabuɗi na farko shine yawa mabuɗin kuma mai lu'ulu da ma'ana daga lu'ulu ne, ɗanyen lu'ulu. Saboda amma mabuɗin zaga na haske ne. Na farko mafatihu duniya, an bashi mabuɗi shi da zai buɗe duniya. To shine ke ba da hadisi, Allahu wal mudi wa ana al-qasim. Allah ta'ala shine mai bayarwa, ni ne alqasimu, annabi Muhammad ni ke raba muku. Mana duk abin da zai gangaro ta wajen Allah sai ya gangaro wajen ni annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke baku. Yawa wanda zan ba, ba zan ba wanda Allah bai ba ba, wanda Allah ya ba shi zan ba, wanda Allah bai ba kowa zan ba shi ba, domin shi ba umarni daga Allah. Saboda na biyu kuma mafatul akira, shi ne zai buɗe lahira. Saboda lahira shine zai ceci wanda ya ga dama. Athalith na uku mafatul janna, shi ne mabuɗin aljanna, zai buɗe ta sai wanda ya ga dama zai ba. Wannan Allah ya danka a hannun sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan ka baka shiga. Lamma wada'atu umu sallallahu alaihi wasallam katama Ridwan baina katafai bi katibun nubuwati, wa qafa Jibril alaihi salam baina katafai sallallahu alaihi wasallam, wa da'u khatimun nawwara baina samai wal ardi bi shiddatil arwan maktuban fihi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka lokacin da mahaifiyar ta haifi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ta'ala ya umarci Ridwan mai gidan aljanna, shi shugaban su, ma'ana ya rubuta hatimin nubuwa tsakanin kafaɗin annabi da dama zuwa na hagu. Da ya rubuta, kamar ya rubuta abin nan, ya rubuta kamar ma'ana yadda abin yake, misali ya rubuta kama zanen hatimin ko ya rubuta. Idan ya rubuta, yana rubuta kuma sai Allah ta'ala ya ce Jibril ya tsaya daidai wajen wannan hatimin. Shi kuma Jibrilu ma'ana ya rubuta, yawa Jibril ya tsaya ya rubuta tsakanin kafaɗin, ya rubuta wada'u khatim, ya rubuta shi mai sanya ya buga wani stamp kamar na haske. In ya buga, ma'ana maktuban fihi Muhammad Rasulullah, ya zama wani rubutu an rubuta Muhammadin Rasulullah a cikin wannan hatimin. Ma'ana an aka yi zanen hatimin, kamar aka fita da gidajen hatimin, to ya zama a tsakiyar an buga Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To da aka buga, nawwara bai da samai wala ardi bi shiddatil awar, sai haske dinga fita daga wannan hatimin, ya dinga fita yana haske taran sama ne. To wannan hasken wanda ya riga kowa gani ita ce Sayyidatuna Amina mahaifiyar Annabi Muhammad, yana fita jikin ɗanta yana sama. Duk wanda ya ga wannan hasken, saboda haka ba shi ba wuta har abada.
Duk wanda ya ga wannan hatimin nubuwa ba shi ba wuta har abada. Saboda haka sahabbai ma so suke su ga wannan hatimin. Saboda haka sai aga haske na fita, ma'ana bishidatul anwar, sai tsarin haske, kuma a cikin haske a rubuta maktuban fi Muhammadin Rasulullah. Da hasken da zai tayi a rubuta Muhammadin Rasulullah a jikinsa. Wace mace ce sannan ta haifi ɗanta aka buga hatimin annabta a jikinsa, sannan kuma aka ce Jibril ya sauka, ma'ana ya rubuta Muhammadin Rasulullah? Ba wace samun da sai da tana Amina, mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kada ya isa daraja. Lamma wadatu mu sallallahu alaihi wasallam sumiya amu wiladatihi sallallahu alaihi wasallam amal khairi wal barakati wal fatahi wal amni wa ridwanillahi wal ulumi wad darajati bi barakati sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da mahaifiyar shi ta haife shi sallallahu alaihi wasallam, an kira wannan shekara, ma'ana Larabawa sun saba wannan shekara, shekara da aka haifa Annabi sallam, wani ita shekara alhairi, domin wanda ya fi kowa alheri a cikin halittar Allah shine Annabi Muhammad ya zo. Wace ta haifi wanda ya fi kowa alheri a cikin halitta? Ita sai da ta Amina, mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce wal barakati, kuma wannan shekara an ce mata ita ce shekara ta albarka, ma'ana shi wanda ya fi kowa albarka a cikin halitta Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wace ce ta haifi wannan wanda ya fi kowa albarka a cikin halitta? Ita sai da tana Amina, mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan wal fatai, Laraba sun kira wannan shekara, ma'ana shekara aka ba da sa shekara ce ta buɗe, an samu alheri da ba taɓa an samu buɗe da ba taɓa samu ba. Wace ta haifi wannan wanda ya fi kowa, ma'ana wanda ya fi kowa a shekara aka fatahi aka samu a wannan shekarar? Wana sai na Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka haifa a wannan. Wace ta haife? Ita sai da ta haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal amni, a shekara aka haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu aminci, mana babu wasu yaƙe-yaƙe ko wasu kashe-kashe ko wasu abubuwa. To aminci da aka samu a wannan, wace ta haifi shugaban amintattu, ma'ana ya zama a wannan shekarar garin ya samu aminci? Ita ce sai da ta Amina, mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ridwanillah, wace ce ma'ana ta haifi wanda dalilin sa samu yadda Allah da kuma wal ulu da ilimi wa daraja daraja bi barakati sallallahu alaihi wasallam, saboda albarkaci sana. Wace ta haifi wannan dan? Ita sai da ta Amina, mahaifiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Lamma wada'atuhu ummu sallallahu alaihi wasallam kallamahu al-hajar al-aswad wa qarra bi risalati farhan wa surur. Saboda haka lokacin da mahaifiyar ta sallallahu alaihi wasallam, Hajar al-Aswad shi da wanda idan ka je Kaaba za ka daga ɗinka ka ɗauki ma'ana ɗawafi, ka daga ka ce Allahu akbar, ka yi niyya ka fara ɗawafi. Wannan dutse daga gidan aljanna aka sa Jibril ya ɗauko shi, shi ma da aka ba da sallallahu alaihi wasallam an ji yayi magana, ya tabbata mutane da cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbata da annabta Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma lalle Allah zai aiko shi. Yana farin ciki da muna da samun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wace mata ce ta haifi ɗanta wanda Hajar al-Aswad ya tabbatar da annabtarsa, ya tabbatar da kuma Allah zai aiko shi? Ba wace sabon nan sai da ta Amina, mahaifiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lamma wada'atuhu ummu sallallahu alaihi wasallam iqdarat dunya yawm wuladati sallallahu alaihi wasallam. Wace mace ce lokacin da ta haifi ɗanta, ma'ana sai ya zama gaba ɗaya duniya ta yi kore saboda munna da samun wannan abin haihuwa? Ba wace samun a cikin darajoji sai da ta Amina, mahaifiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lamma wada'atu ummuhu sallallahu alaihi wasallam tanazzala al mala'ikatu samawati sabai sufufan ala hanut baital ladzi wulida fi farhan wa suran fi hujratiha. To sai zama lokacin da mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta haife shi, mala'iku suka dinga sauka. Domin mu dai daren Lailatul Qadari Allah ya ce tanazzala mala'iku suna sauka wa ruhu da mala'ika Jibrilu. To Allah ta'ala yake bace sai na sullahi da wannan, mu ma aka ke bace al'umma Annabi duk shekara muna sama shi a Ramadan. To haka daren da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanazzala mala'iku tun samawati, mala'ikun da suke sama ta ɗaya sun sauko sun yi sahu, mala'ikun sama ta biyu sun sauko sun sayu sau, mala'ikun sama ta uku sun sauko sun yi sau, mala'ikun sama ta huɗu sun sauko sun jera sau, mala'ikun sama ta biyar sun sauko sun yi sau, mala'ikun sama ta shida sun sauko sun sau, mala'ikun sama ta bakwai sun sauko sun yi sau.